Indigenous people, wake up. Middle Belters, wake up. Ina mai kira da jan hankali da jan kunne akan wannan audio wanda Hajiya ta yi na waye Ɗan Fodiyo. To, a wannan audio da Hajiya ta yi, ta yi lighting ɗina wani abu wanda ya faru shekara 7 da ta wuce. Kasancewar wannan audio da Hajiya ta yi ya sanya ta haska man na fahimci inda abin ke dosa dangane da wasa da jini ga Fulani 'yan ta'adda. Na farko dai, ina yi ma kowa barka da wannan rana ta Asabar. Da fatan kowa tashi lafiya. Abin da nake so in ja hankali akai shine, a yankin da muke inda Fulani suka ci galaba ɓangaren daji, garuruwan da ke cikin daji. Kasancewar wannan audio da aka yi na waye Ɗan Fodiyo ya sanya na fahimci wani abu. Kuma da Allah a saurari wannan audio da kyau domin a tura man shi inda duk ya kamata ya je. Hajiya, muna godiya. Don gwagwarmaya har ɓargo, H. Balarabe, Ibrahim, dukanku muna godiya. To, shi wannan abu da Ɗan Fodiyo ya yi na wasa da jinin Hausawa, mu mun gani ra'ayin aini. Yankin da muke inda su suka shafi ɓangaren daji, jajirtattu ne, mazaje ne, masu ƙarfi ne, kuma sun fi ƙarfin Fulani. A lokacin mulkin Buhari na farko, duk irin dogar da ya kamata a yi ma ƙauyukan nan an masa, amma ba a ci su da galabar yaƙi ba. Babbar galabar da suka samu, akwai wani shugabanmu wanda yake jarumi ne, mayaƙi ne dangane da cikin tafiyar. To, sai aka samu akasi wani abuta da ta haɗa shi da Bafulatani, kasancewar shi mai sayan shanu ne na saidawa yana dillanci. Ya kasance ya aboki Bafulatani, rashin lafiya ta kama shi a daji, yake gaya ma shi wannan jarumin namu cewa bai da lafiya, ga abin da ke faruwa da shi, ga abin da ke faruwa da shi. Ya ɗauko shi ya kawo shi gida, sai da ya sati guda a gida ne yana zaune, ci, sha, tufatarwa, sutura, abincin da zai ci, gabaki ɗaya shi ya mai har na zaman sati guda ya waye. Babban sharrin da ya saka mamu da shi shine, shi wannan bawan Allah ma'abocin sayan shanu ne, da in ya sayi shanu zai kai kasuwa. Wannan Bafulatani bayan ya waye da kwana 10 ya dawo wajen wannan jarumin na garinmu wanda muke ji da shi a yankin. Ya kwatanta mai cewa ya zo su je daji zai siyo shanu. Ya kwashi mota ya bi shi ya je sayo shanun nan. Da ya je sayo shanun nan, a yi haƙuri zan cika ku da surutu da Allah, amma a yi haƙuri, ina so in yi jan hankali ne kan wannan odiyon na Hajiya. Da ya siyo shanun nan, an ɗoro a mota, lokacin da za su zo su hau mota, Fulani suka yi masa ƙawanya ta ko'ina. Bayan sun masa ƙawanya, suka ɗauke shi suka tafi da shi gaban yaran motan. Inda suka tafi da shi, sai aka sa awa 1, awa 2, awa 3, da aka kai awa 5. Bayan sun tafi da shi kenan. Da aka kai awa 5, sai ɗaya daga cikin Fulani wanda ke yankin ya rarrabo ya zo ya ce masu waɗannan mutane yaran mota, abin da nake so da ku, ku bar gurin nan, Alhaji yana can an yanyanka shi, an yi gunduwa gunduwa da shi. Wannan mota ku tafi ku inda za ku tsere, ku tsere. Saboda in sun gama da shi kanku za su dawo. Ƙarshe suka bar motar nan, suka ƙona motar, suka kora shanun, kuɗi naira miliyan 6 a hannun shi wannan shugaba namu wanda ke kasuwar shanun sun anshe. Babban baƙin cikin abin da ya faru, mun je gurin inda aka yanka gawar tashi, babu ga nama nan inda aka randatsa, ga dukkan alamu randatsa shi aka yi, babu shi, babu alamu ne, ba kuna. Ƙarshe da muka yi bincike dangane da Fulani da ke yankin wanda za mu iya tuntuɓar wasu maganganu nasu mu ji, lokacin ba su riga sun yi ƙarfi ba, suna jin tsoron mu. Ashe shi wannan bawan Allah da aka ɗauka, an ɗauki naman shi ne an yi gunduwa gunduwa da shi domin a karya duk wata tambaya ko wani kan gida da ke cikin wannan gari inda wannan mutum yake. Suka je suka yanka nama nan, aka soya, aka ba karnuka suka ci. Suka yi amfani da wannan jinin. Duk da haka suka shigo garin, aka yi ta ɗauki ba daɗi da su, aka yi ta ɗauki ba daɗi da su. Abu ya ci tura, ba su iya cin galabar garin nan da yaƙi. Gwamnan Masari, Bello Matawalle kenan, gwamnan Masari na Katsina, ya zo ya kira mutanen nan ya sulhu. Ashe ba mu sani ba, wannan laitan da ya kai man Hajiya shi yasa na fahimci haka. Wannan bawan Allah ya zo wajen nan ya yi sasanci da al'ummar da ke wannan yanki. Bayan ya yi sasanci da al'ummar da ke wannan yanki, ashe ƙungiyar Miyetti Allah ya turo shi wannan sasanci.
Da aka yi sasanci, mu Hausawan mu aka raba su da makaman da ke hannunsu. Aka anshe, ai an zanna lahiya ba matsala. Duka da yin sasancin kwana 3 bayan anshe makamai. Fulanin nan da suka zo suka diran magarin nan, kisa ba dare ba rana, kisa ba dare ba rana. In ka zo za ka wuce gudun hijira aka ganka. Shi wannan ɗan isuwan da ake magana, akwai wani yaro abokina ne, su uku ne sun je kwaso kaya su dawo bayan gudun hijira. Ya tare su, ya kama su hannu da hannu, ya ɗora ɗaya zaman ɗaya, su uku, ya sa bindiga ya halba duka mutum ukun nan, da ya halbe su na tsakiyar ne Allah bai ƙar kwanan shi ba, amma sauran mutum biyan sun mutu. Kuma ba wani abu ya kawo haka ba, wannan sasancin da aka yi da mu shi ne ya sanya aka zo aka ci mu da galaba, saboda ba su iyawa da ƙarfin makami. Shi ne aka biyo a siyasance aka amfani da shi wannan gwamnan namu ya zo ya sasanci. Bayan da an yi wannan abu, kura ta kauce, mutanen garin wahala ta ishe su a gari, an tsangwame su har wurin da ake ba su hijira ma misalin ya sanya aka kore su. Bayan an kore su sun koma ƙauyukansu. To wannan abin da aka yanka aka ci na Alhaji Babangida, shi shugaba namu kenan, shi ne ya ba da damar rihe bakin duk wani jarumi da ke yankin ko wani babban mai ƙarfi da ke yankin yin magana, kasancewar wannan abin da aka ɗauka ya kawo bakin mutane ya mutu suka kasa yin magana. A ɗauki ɗaya a yanke, a ɗauki biyu a yanke, duk suna cikin garin fama da bala'i saboda ba su da zafi. Wasu ma yanzu sun ban matansu suna kudu, sai lokaci lokaci ake jin su, kasancewar an anshe gonakin da suke nomawa, an yanke ɗaya, an yanke iyaye, an yanke jikoki. An ba zan manta ba, akwai wani audio da yake amfani da shi hajiya kan wannan mata da ke waɗin sun hawo gulbi, an kashe iyayensu, an yanke masa yara, an hana su noma. Wannan garin shine ke da wannan matar da kuka ji ta faɗi tana magana an kori yara, an yanke su, an kashe mata yara, an hana su noma. Wannan yankin take inda aka yi wannan abin nan cikin garin su ɗaya, ɗan wa ɗan ƙanin da suke wannan mutum wanda aka yi yankan rago, ɗan wa ɗan ƙani suke. Don haka Fulani ta kowane ɓangare za su iya neman rayukanmu. Don haka ina mai jan hankali ‘yan uwana Hausawa matasa Middle Belters, ku dawo da hankalin guri guda. Mutanen nan sun azabar yau daban, ta dare daban, ta rana daban, ɗauka, kisa, yankawa, ba yaro ba babba ba mai ciki ba tsoho. In suka kama a wannan tsakanin da muke ciki, kasancewar mun tashi tsaye, in sun kama he zan anshi kuɗi, sannan kuma su zo su kashe mutanen da suka ansa. Ƙarshe har ya ɓaci aka daina zuwa, mace sai dai a bige ta a gida ta mutu, namiji sai dai a bige shi a gida ya mutu, amma ba magana ka ɗauki mutum ka kai shi daji, saboda mun sani ko ka ɗauka za a ba kuɗi kuma za ka kashe. To wannan matakin shine matakin da muka ɗauka a wannan abin da ake ciki. Muna cikin bala'i. Ku ƴan uwan mu Hausawa da indigenous ɗin, ku ne waɗanda za ku taimaka mana, saboda mu yanzu an riga an yi condemning ɗinmu da siyasa ta Fulani, saboda ba ka da wani yunƙuri wanda za ka yi. In ka je wajen jami'an tsaro, nasu ne, munafukan cikinsu ne, wanda yara 'yan siyasa da gwamnoni, sojojin da suka ɗauka aiki dama sun ɗauke su aiki ne don irin wannan ranar. Ka je gurin soja kai ga mai bayani ya nuna maka zai yi, ba zai ba. Me yasa? Me ta Allah ta neman admission ɗin da ya je? Me ta Allah ta neman mashi aikin da ya je? Bai zai maka abin da ba maslahan me ta Allah ba. Don haka mu Hausawan da ke wannan yanki muna cikin bala'i. Ku Hausawan mu da ke wani wanki daban inda ta'addancin nan bai kai ba, da waɗanda ke ƙasashen waje, dan Allah ina jan hankali ku yunƙuro ku taimake mu, abin nan ya ci ƙarfin mu. Da idan da zan ce muku ya fi ƙarfin mu, suna iya gayya ta kowane ɓangare su haɗo wannan ƙauyukan namu, zo su yi ɓarnar da za su yi duk ƙaryan makamanka, saboda makaman naka ba isasshen yawa gare sa ba. Ana cikin ɗauki baɗi, za su kira waya su ce a kawo masa kayan aiki, kuma a kawo masa kayan aiki, ku kuma kayan aikin ku sun yi ƙasa. Don haka a duk bahaushen ko waje da kake, ma damar lokacin zaɓe ya zo, ina zargin lokacin zaɓe ƙila mu nan yankin mu lokacin za a hura ƙahon tashin Fulani. Dan a lokacin zaɓe yadda muka yi na Buhari, muka kasa, muka tsare, muka ba da janim akan ƙaton banza la'ananne tsinanne ɗan cire ɗan zina ɗan gaba da alfatiha Buhari, wanda ba a san uban shi ba har yanzu maganar da ake yi. To ya kun taimake mu, saboda mu mun shiga wani yanayi kuma sun ci ƙarfin mu. Ƴan siyasa na taimaka musu, sarakuna na taimaka musu, mu kuma ba wani mai taimaka mu. Don haka ku Hausawa wanda ke wannan yanki da ke wani yanki inda ba wani ta'addancin, ku tashi da Allah ku taimaka, ku yi mana bakin ƙoƙari. Mu ma muna nan muna bakin ƙoƙarin mu. Kada ku gajiya da waye da kan al'umma, kada ku gajiya da gwagwarmaya, ku yi haƙuri, insha Allahu za a kai mace. Ni nan da kake ganin karin kaina, he na ɗauki baro na je daji na wo ice na saida na nemi abincin iyali na, sannan in sa data in kuma wayan ma jama'a da kai. Ba kuma zan gaza ba daga nan har ƙarshen rayuwata. Da haka nake jan hankali ga duk matasa malam Bahaushe ko na Middle Belt, ku zage damtse don taimakon ƴan uwanku Hausawa da ke cikin wannan bala'i.
Ku zara danƙe domin taimakon ƴan uwanku Hausawa da ke cikin wannan bala'i. Taimakon ku shine ci gaban mu. Sai kun taimaka za mu samu mu ɗaga, saboda mu an riga an ci galaban mu, muna dai yin bakin ƙoƙarin mu. Don haka ku da abin nan bai shafa ba, bai kai inda kuke ba, ku yi bakin ƙoƙarin ku, walau bakin bindiga ne, walau kuɗi ne, walau makaranta ce, walau abinci, a yi bakin ƙoƙari kan al'umman nan, saboda mun shiga wani yanayi mai ban takaici. Da haka nake jan hankali mu tashi tsaye don Allah kada mu gaza. Ƴan uwanmu wanda suke cikin daji suna cikin wani hali. Riga baka iya mallakar riga taka ta kanka, baka iya mallakar ta waya taka ta kanka. Ma dama ka mallaki waya taka ta kanka babba ka je ko mashin lahiyayye ka je wurin nan gaba da gaba, yaro Bafulatani dan shekara 7 zai zo ya same ku, dan shekara 10 kana zanne ce maka wannan wai ita nake buƙata, dole ka bashi. Ma dama kai mai tirjiya ba za ka bashi ba, garanti idan bai da bindiga zai gayyato abokai ne yara ƙananu yan shekara 10 10 da bindigu su kashe ka su ƙara gaba su an shi. Da haka muna cikin mulkin mallaka. Matasa, matasan Hausawa, ku duba mana lamarin nan, ku yi bakin ƙoƙarin ku. Mu ma muna nan muna bakin ƙoƙarin mu. Masha Allah, na gode. Sai kuma jan hankali na gaba aja a TikTok live da muke yi, akwai yara na nan, kamar jiya ina gidan an ce akwai wani yaro yana nan team ɗinmu ne. Akwai yara a shekaran jiya muka buɗe masa live live live, za su kai mutum 20, kuma za su rinka bibiyar live ɗin domin ni a taimaka min saboda aiki ya man yawa. Yanzu mun haɗa team. To duk in ke ga baƙo zai rinka bibiyar gidan Hajiya, in aka ga baƙo fuska a tambaye shi. Amma na ba su shawarar cewa in suka zo gidan suka yi ana magana, su tsaya ƙasa su ji inda magana ta dosa, sannan gudunmawar za su ba da su ba da. Da haka wannan Hajiya wanda ya matsa mai ki ɗauko shi, a ɗauko shi, a ɗauko shi, wanda ake ce ma wanda ya rubuta yaron nan team ɗina ne. Akwai mutum biyar a ƙasa wanda su ba su ma san yadda za su yi request ba, har sai da har na anshi wani na kwanta masa ga za su yi request a ɗauko su, ga kuma abin da za su iya faɗi, ga inda za su yi rubutu. Don haka yanzu ake koyan abin. Don haka mu jajirce ba dare ba rana, faɗakarwa, mu ci gaba. Tahiya yadda ka san gobarar daji haka tahiya gwagwarmaya ke tafiya. Sai ka ƙara tunaninka, ka je wani yanki ka zauna kana zanne, za ka ji wani ya sha waya wucewa ma ya zo yi, amma odiyon Hajiya yake saurare, wanda kai da kila ka je kai abin sai ka iske wani ma ya riga ka ya samu labarin abin nan. To ba daga mu ba ne, daga Allah ne. Ba daga mu ba ne, daga Allah ne. Don haka ƴan uwan mu Hausawa ku tashi, kan mu zaɓi Bafulatani a kowace irin kujera, ko da kujera ta ɗaukar kashi ce, kar mu zaɓi Bafulatani. Kowace irin kujera kan mu zaɓi Bafulatani. Yin hakan shi zai sanya mu a taimaka mana, mu da ke daji muke cikin bala'i, sai riga sun yi mana ku, amma bai sa mun fasa ba, muna bakin ƙoƙarin mu, bakin gwargwadon halin yadda za mu iya yi. Kuma muna gaya ma jama'a a sai makami, a sai makami, yaƙi na zuwa. Wannan ba yaƙi ba ne muke yi, kariya ce muke, amma akwai ranar hura ƙaho. Idan aka hura ƙahon, mu hura ƙahon yankin mu ma idan ba a hura da wuri ba, mu za mu hura lokacin zaɓe, za mu hura ƙahon nan. Duk wanda ya tare mana gaba, gwamna, dan majalisa, ciyaman, duk wanda ya tare mana gaba na cewa dole sai mun zaɓi Bafulatani, wallahi zai tare shi, ko kawai dan uwanmu ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka ba abin saurarawa ba ne ba. Don haka ina jan hankali ga duk Bahaushen da ke Najeriya, ƙasar waje, ku fito ka'in da na'in lokacin zaɓe mu karya mutanen nan domin ƴan uwanku da ke daji su samu sauƙin wannan fitina. Ba wani abu ba ne ke cin mu. Sarakunan Fulani, malaman Fulani, 'yan siyasa Fulani, gwamnoni, 'yan majalisu, ministoci, sanatoci, su ne ke da wannan gudunmawa. Dukkan su bakin sa da duka duka. Bello Turji ma an ce takarar gwamna yake nema. Akwai wani ma shi mutanen sa ka ce Bello Turji ma nema yake takarar siyasa. Saboda mi ya nuna muku cewa wannan abin ta'addancin Dan Fodiyo a haka yi shi lokacin da ya ta'addanci irin wannan ne. Yanzu duk mutanen da Bello Turji ya kashe satin da ya wuce ya yanka mutum 20, wannan abin bai sanya an zo an yi magana akan shi ba. Amma an yi magana kan wasu tsarin mutane wanda aka yanke a Mangu. Mu kuma ga mana dabbanin jama'a na daji, wasu an yanke, wasu an kashe, wasu an yi kidnapping din, an ce ba a kai kuɗin saboda an kare mutanen da ke yankin, ba kuɗin da zaka kai. Dan haka ƙasa suke neman mutanen nan. Na gode, jikan Gagarau.